أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين، آمين. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق، ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم، وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. Wannan shine darasinmu na biyar a cikin wannan littafi Sahihul Muslim, inda za mu tashi a babun addalilu ala anna man mata ala tauhidi da kan janna qada. Wannan dalili ne da yake nuni akan duk mutumin da ya mutu akan tauhidi yana mai kaɗaita Allah zai shiga aljanna yanke, babu wani shamaki. حدثنا أبو بكر بن أبي شيبة وزهير بن حرب كلاهما دكنسو عن إسماعيل بن إبراهيم قال أبو بكر حدثنا ابن علية عن خالد قال حدثني الوليد بن مسلم عن حمران عن عثمان قال يا فدا قال رسول الله صلى الله عليه وسلم من ذا الله إلى دامين شاء الله اشتبتا غريشنا فدي من مات وهو يعلم أنه لا إله إلا الله دخل الجنة. Duk mutumin da ya mutu yana mai sani akan cewa babu wani sarki sai Allah, manzo Allah ce da kala janna, zai shiga aljanna. Ma'ana yana mai yaƙini, yana mai tahqiq akan cewa Allah Tabaraka wa ta'ala shi kadai ne, ba da kishiya, ba da kini, ba shi da wani mai taimako, ba shi da wani mai mashi agaji. Allah shi kadai ne, Allahu samad, lam yalid wa lam yulad. To wannan ba zai shiga aljanna. حدثنا أبو بكر بن النضري ابن أبي النضر قال حدثني أبو النضر هاشم بن القاسم حدثنا عبيد الله الأشجعي عن مالك بن مغول عن طلحة بن مصرف عن أبي صالح عن أبي هريرة عن سوق أبا هريرة قال يا فدا كنا منزم مع النبي صلى الله عليه وسلم، mun zama muna tare da manzo Allah tsira da aminci Allah shi tabbata a gare shi, fi masiran, a wata tafiya. Ƙala ya faɗa fanan fidat azwadul qaumi, sai guzurin mutane a wannan tafiya gaba ɗaya duk sai ƙare. Ƙala ya faɗa hatta hamma bin har ba'da hama'ilihim, har mutane suka yi nufin da za su sarƙa soke shashin abin hawansu, ma'ana raƙumansu kenan da dawakai da suke a kansu, saboda kasancewar guzuri ya ƙare gashi kuma ana jin yunwa. Ƙala ya faɗa faƙala Umaru, sai Umar ya faɗa ya ce ya Rasulallahi, ya manzan Allah ila da aminci Allah ce wuce gare shi, lau jama'ata ma baqiya, da za lau jama'ata ma baqiya min azwajil qaumi, da za ka taro duka abin da ya saura na guzurin mutane duka a haɗo shi, fa da autullah alaiha, ka roki Allah akan abin nan. A ƙala ya faɗa fa fa'ala, annabi sai aka taka. Ƙala ya faɗa fa ja'a zulburri bi burrihi, ma'abucin alƙama sai kaga ya zo da alƙaman shi sai aje gaban annabi. Wa zuttamri bi tamrihi, ma'abucin dabino sai ya zo da dabinansa. Ƙala Umar ya faɗa wa ƙala Mujahid, Mujahid ya faɗa wa zunnawati bi nawahu, ma'abucin ƙwallon dabino sai ya zo da ƙwallon dabinansa. Qultu na faɗa, qultu ya faɗa wa ma kanu yasna'un, menene suka zama suna aikatawa bin nawa da ƙwallon dabino? Ƙala ya faɗa kanu yamassunahu, sun zama suna tsotsan wannan ƙwallon dabino ne, wa yashrabuna alaihi ma'u, suna shan ruwa daga ciki saboda ana cikin tsananin kishi. Za su haɗa kan ƙwallon dabino suna tsotso domin maƙoshinsu ta jiƙu su samu sauƙi. Ƙala ya faɗa faɗa alaiha, annabi sai addu'a ya yi kira akan a zo da waɗannan ƙwallon dabino. Hatta malala qaumi azwidatuhum, har mutane suka cika wa guzurinsu gabaki ɗaya. Mutane suka zo da duk abubuwan da ya rage musu na guzurinsu. Faƙala ƙala ya faɗa faƙala inda zalika, annabi ya faɗa faƙala faɗa alaiha, annabi sai ya yi addu'a akan wannan abu da aka tara, wannan guzuri da aka tara, da aka adda annabi addu'a akan wannan abu. Mutane fa suka yi ta cin abinci ta mala alƙawmu a zuwa da tuhum, mutane sai da suka cika guzurinsu, kowa ya cika burgaman shi da guzurinsa na abinci. Kaga mu'jiza kenan daga manzo Allah.
Ƙala, ya faɗa, fa ƙala inda zalika, manzo Allah sai faɗa a wannan lokaci ya ce ashhadu an la ilaha illallah wa anni rasulullahi, na shaida babu wani sarki sai Allah kuma ni manzon Allah ne. Yace to wannan kalmar na faɗa, la yalqallahu bihi ma abdun, bawa ba zai faɗi da Allah da wannan kalma ba, gairi shakin fihi ma, baya kwankwanto akan waɗannan abu guda biyu, cewa Allah guda ɗaya ne kuma ni manzon Allah ne, illa da kalar jannata, sai ya shiga aljanna. Kaga wannan mu'jiza ce annabi ya nuna. حدثنا سهيل بن عثمان وابو كريب محمد بن الآلاء جميعا باكي عن ابي معاوية قال أبو كريب، أبو كريب يا فدا حدثنا أبو معاوية عن الأعمش عن أبي سالين عن أبي هريرة أو عن أبي سعيد. شك الأعمشي، أعمشي yana kwankwanto wannan na Abi Sa'id ne ko na Abi Sali. Qala, ya faɗa, lamma kana gazotu Tabuka, yayin da ya zamo yaƙin Tabuka ne, a yaƙin Tabuka asaban nasa maja'atun, yunwa ya shamu mutane, yunwa ta samu mutane. Ƙaru, suka faɗa, ya Rasulallahi, ya manzan Allah, lau azinta lana, da za ka mana izini, fana harna na walihana, mu soke raƙumanmu, fa akalna, mu ci wannan naman raƙuman, wadda hana, mu samu kitse, mu samu mai kenan, mu samu kitse da za mu koma da shi gida. Fa qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, manzo Allah tsira da aminci Allah ya tabbata a gare shi ya ce ifalu, ku aikata haka. Qala, ya faɗa, fa ja Umaru, sai Umar ya zo, fa qala, ya faɗa ce ya Rasulullahi, ya manzan Allah, in fa'alta, idan aka aikata haka fa, aka ce a ci gaba da soke waɗannan raƙuma ana guziri, ƙallar zahabu, abin hawa fa zai yi ƙaranci, ma'ana baya za ta yi ƙaranci, abin hawa kenan, za a tafi a kwa tafiya a ƙasa, duk abubuwa za su soke su. Walakin ya ce iduhum, ka kira su, bi fadil azwadihim, su zo da ɗan sauran guzurinsu, su mar'ullaha lahum, sannan ka roki Allah a gare su, alaiha, akan wannan abu da suka zo da shi, bil barkati, Allah ya mata albarka, la'allallahu, ko cewa Allah an yaji ala fi zalika, zai sanya mafita akan haka. Qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, manzo Allah tsira da amincin Allah tabbata gare shi am ya ce haka ne, haka za a yi. Qala, ya faɗa, fada sai annabi ya sa ya kira bin da'in, aka zo da shimfiɗa, fa ba su dahu, aka shimfiɗa wannan nida, shimfiɗa kenan, fa ba su dahu, aka shimfiɗa ta. Summa da a sai annabi yayi kira bi fadli azwadihim, su zo da sauran guzurinsu. Ƙala, ya faɗa, faja Allah da rajulu, sai ka ga mutum ya haɗu, ya ji bi kaffi zaratin, wani zai zo cikin tafi na dawa. Ƙala, ya faɗa, waya ji akaru, wani kuma zai zo bi kaffin tamrin, da cikin tafi na dabino. Ƙala, ya faɗa, waya ji akaru, wani kuma zai zo bi kasarcin, da wani guntun waina. Hatta ijtama alal nada'i, har aka tara waɗannan abubuwa gabaki ɗaya akan shimfiɗa. Min zalika, daga haka, shay'un yasiru, aka tara wani abu gani. Ƙala, ya faɗa, fada Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam bil barkati, manzo Allah sai adda kan wannan guzuri, da wannan ya kawo wannan, wannan ya kawo dabino, wannan ya kawo dawa, wannan ya kawo waina. Annabi dai ya adda kan waɗannan abubuwa da albarka. Sun maƙala, ya faɗa, khuzu, ku yi riko, fi awiyatikum, a cikin burgamen ku, duk kuɗi ba ku sa burgamen ku. Ƙala, ya faɗa, fa kuzu fi awiyati, kowa ya ta ɗiba na so a burgamen shi, abin nan bai ƙare ba. Hatta mata da kufil askar wi'a'an, sai da ya zamanto a ɗimbin yaƙin nan ba a kwar wani burgame ba illa mara sai da aka cika shi. Duk wani burgame na wani mayaƙi a wajen nan sai da aka cika shi. Kaga mu'jiza ta manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. An zo da 'yan abubuwa ba su da yawa, amma annabi ya addu'a kowa ya cika guzurinsa, amma kuma ga abin nan bai ƙare ba. Kaga mu'jiza kenan. Ƙala, ya faɗa, fa akalu, suka ci, hatta shabu, har suka ƙoshi, wa fadlan fadlatin, saura ma ya rage. Fa qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, manzo Allah tsira da aminci Allah ya tabbata gare shi ya faɗa, ya ce ashhadu an la ilaha illallah, na sai da babu wani sarki sai Allah, wa anni rasulullahi, kuma ni manzon Allah ne. La alqallahu bihi ma abdun, ya ce bawa ba zai haɗu da Allah da wannan kalma ba, gairi shakin, baya kwankwanto, fa hujuba alaihim jannati, kuma ce an sha maka ci shiga barin aljanna. A'a, in dai mutum ya faɗi wannan kalma na la ilaha illallah wa anni rasulullahi ba tare da yana kwankwanto ba, annabi ya ga masahabbansa ya ce to wannan bawa ba za a sha makace shi ba gaban shiga aljanna. Idan kaga mutum ya faɗa haka, an sha makace shi gaban shiga aljanna, dama ya faɗi ta ne yana kwankwanto, dama ba yana da kyakkyawan zuciya ba ne a wannan magana da ya faɗa. Wannan kenan. حدثنا داود بن رشيدي حدثنا الوليد يعني إسماعيل يعني ابن مسلم عن ابن جابر قال فدا حدثني عمير بن هاني قال فدا حدثني جنادة ابن أبي أمية حدثنا عبادة بن الصامت قال فدا قال رسول الله صلى الله عليه وسلم، من ذا الله إرادة أمين شاء الله تبتا غريشي ya faɗa, man qala ashhadu an la ilaha illallah, ya ce duk mutumin da ya faɗa ce na shaida babu wani sarki sai Allah, wado Allah shi kaɗai yake, La sharika la, bai da abokin tarayya. Wa anna Muhammadan, annabi Muhammad kuma abduhu, bawan Allah ne, wa rasuluhu, manzon Allah ne. Wa anna Isa bin Abdullahi, kuma Isa dan Abdullahi bawan Allah ne. Wa ibn amati, kuma dan kuyanga ce, baiwar Allah ce. Wa ibn amati, da ce na baiwar Allah, wato Maryam kenan. Isa bawan Allah ne, kuma Maryam ma shi baiwa ce ta Allah. Wa kalimatuhu, kuma kalman Allah ne, alqaha ila Maryam, ya jefa ga Maryam, wa ruhun minhu, da ruhi nasa. To in mutum ya tabbata akan haka, ya tafi akan haka, Isa ba Allah ba ne kuma mahaifiyar shi ba matar Allah bace, wa annal jannata haqqun, kuma ya tabbatar da cewa aljanna gaskiya ne, wa annan nara haqqun, kuma wuta gaskiya ne, adkalahu Allah, Allah zai shigar da shi aljanna, min ayi abwabil jannati, daga dukkan ƙofar aljanna, as-samani ta guda takwas, sha'a ya ga dama. Saboda haka wannan kenan. Wa haddathani Ahmad bin Ibrahim ad-Dawraqi haddathana Mubashir bin Isma'il an al-Auza'i an Umayr bin Hani fi hadha al-isnad misli, ghayra annahu, cewa shi gala fada, adkalahu al-jannata, Allah zai shigar da shi aljanna, alama kana amsa abin da ya zamo min amalin na aiki. Walam yazkur, amma Allah ba zai bi hadisin Allah bai ambaci min ayi abwabil jannati, daga ƙofar aljanna ba, samanitin guda takwas, sha'a yazo. حدثنا قتيبة بن سعيد حدثنا الليث عن ابن عجلان عن محمد بن يحيى بن حبان عن بن محيهر عن السنيجه عن عبادة بن صامت أنه cewa shi kala faɗa da kaltu alaihi, na shiga a gare shi, wa fil mauti, yana a ciwon mutuwa. Fa bakaitu, sai ne kuka. Fa kala, sai faɗa malam ya ce ka saurara, lima tabki, dan me kake kuka? Yace fa wallahi, na rantsi da Allah, la wusti shitu, da ka nemi shaida, la shahadun laka, da na shaida maka. Wala in shafi'tu, da ka nemi ceto, la ashfa anna laka, da na ceton maka. Wala in istadatu, da na tami iko, la alfa annaka, da na amfane ka. Sun makala ya faɗa wallahi, na rantsi da Allah, ma min hadisin, babu wani zance, sami'tu, da na ji shi mai rasulullahi sallam, ga manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, a lakum fihi khairun, wanda yake alkhairi ne a gare ku, illa haddathtukum, sai na zantar da ku shi, illa hadisan wahidan, sai hadisi ɗaya. Yace shine kawai ban ga muku ba. Waso ku hadisu kuma hu al yawm, ya ce da sannu kuma zan zantar da ku wannan hadisi a yau. Wa qad uhida bi nafsi, ga mutuwa ta kewaye da raina. Yace samitu rasulullah sallallahu alaihi wasallam, na ji manzo Allah tsira da aminci Allah tabbata a gare shi, kula yana faɗa, man shaida, wanda ya shaida Allah ilaha illallah, babu sarki sai Allah, wa anna Muhammadan, annabi Muhammadu rasulullah, manzo Allah ne, haramallahu alaihi nara, Allah zai haramta mashi wuta. An ji kenan. حدثنا هداب بن الخالد الأزدي حدثنا همام حدثنا قتادة حدثنا أنس بن مالك عن معاذ بن جبل قال يا فدا كنت نازم ردف النبي صلى الله عليه وسلم، manzo Allah ya goya ni, laysa baini wa bainahu, ya goya ni akan wani abun hawa, babu tsakani komai tsakanina da shi, illa mu'akkaratir rahali, sai didiri kamar misalin tabaibayin raƙumi abun hawa. Fa qala, ya faɗa, ya Mu'adh bin Jabal, ya kai Mu'adh bin Jabal. Qultu, na faɗa, labbaika rasulullah wa sadaika, an sawanka rasulullahi wa sadaika, da arzikinka. Sun masara, sai ya tafi, sa'atan, wani ɗan lokaci. Sun maƙale faɗa, ya Mu'azu bin Jabal, ya ce ya kai Mu'azu ɗan Jabal. Qultu, na faɗa, labbaika, an sawanka rasulullah wa sadaika. Sun masara, sai ƙara tafiya, sa'atan, wani ɗan lokaci. Sun maƙale faɗa, ya Mu'azu bin Jabal, ya ce ya kai Mu'azu bin Jabal. Qultu, na faɗa, labbaika rasulullahi, an sawanka manzo Allah wa sadaika, da arzikinka. Ƙala, ya faɗa, hal tadri, ka san ma haƙullahi, me haƙƙin Allah, alal ibadi, ga bayi? Ka san me haƙƙin Allah ga bayi? Ƙala, ya faɗa, qultu, na faɗa, Allahu wa rasuluhu alamu, Allah da manzansa shine fi sani. Ƙala, ya faɗa ce, fa inna haqqullahi, kaga haƙƙin Allah, alal ibadi, ga bayi, an yi abudu, su bauta ma Allah, wala yushriku bi shay'an, kada su shirka da Allah da komai. Sun masara sa'atan, sai tafi wani ɗan lokaci. Sun makara, sai ya faɗa, ya Mu'adh bin Jabal, ya kai Mu'adh dan Jabal. Qultu, na faɗa, labbaika ya rasulullahi wa sa'adaika, an san ka rasulullahi da arzikinka. Ƙala, ya faɗa, hal tadri, ka san ma haqqul ibadi, me haƙƙin ku su kuma bayi, alallahi, ga Allah, idza fa'alu zalika, idan suka aikata haka? Ƙala, ya faɗa, qultu, na faɗa, Allahu wa rasuluhu alamu, Allah da manzansa shine fi sani. Ƙala, ya faɗa, Allah yu'azibuhum, to haƙƙin su kuma bayi ga Allah, in suka faɗi wannan kalma cewa sun shaida babu wani sarki sai Allah, kuma ba su shirka da Allah da kuma ba, to Allah yu'azibuhum, Allah shi kuma ba zai musu azaba ba. حدثنا أبو بكر بن أبي شيبة حدثنا أبو الأحوص سلام بن سليم عن أبي إسحاق An Amr bin Maimun an Mu'adh bin Jabal qala fada kuntu ridfa Rasulullah sallam, ya ce na zamo manzo Allah ya goya ni ala himarin, abu sawun jaki, yuqalu lahu, ana ce ma jakin Ufairu. Qala ya fada, fa qala ya fada, ya Mu'azu, ya ce ya kai Mu'azu, a tadri ma haqqul lahi, ka san me haƙin Allah alal ibadi ga bayi, wa ma haqqul ibadi, me haƙin su kuma bayi Allah ga Allah? Qala ya fada, kuntu na fada, Allah wa rasuluhu alamu, Allah da manzon shi ne fi sani. Qala ce fa inna Allah haqqul lahi, kaga haƙin Allah alal ibadi ga bayi, an yi abudullah, sabauta ma Allah, wala shirku bi shay'a, kada su shirka da Allah da komai. Wa haqqul ibadi, su kuma haƙƙin bayi alallahi ga Allah azza wa jalla mai girma da kuka, Allah yu'azzibu man la yushriku bi shay'a, shi kuma haƙƙin bayi ga Allah shine Allah ba zai ma ya azaba ga wanda bai shirka da shi da komai ba. Qala ya faɗa, qultu na faɗa, ya rasulullah, mazalla afala ubashir nasa, to bari mu mutane bishara da wannan kalma. Qala ya faɗa, la tubashiru, ya ce kakka masu bishara, fa ta kilu sai su dakila, domin mutane idan aka musu haka sai su je su yin ibadu yadda ya kamata, ba za su yi kiyamar laili ba, ba za da rana ba za su yi wasu nafilfilu ba, sannan ba su yi azumi na nafilfilu da yawan umara ba, saboda suna ganin wannan kalma ko za ta kai su aljanna. Saboda haka annabi ya ce to kar a faɗi musu, za su daƙila. Dalilin kenan idan aka ga musu za su samu rauni akan ibadu da suke yi, amma da mutane suna ta ƙaimi, suna ta ƙoƙari, suna bauta ma Allah, suna neman aljanna, to aka ga musu wannan kalman kadai za ta kai su aljanna, cewa ashhadu an la ilaha illallah wahdahu la sharika la wa ashhadu anna muhammadan abduhu wa rasuluhu, za ta kai su aljanna. To sai kaga sun zauna suna ta harkokin su, ba su damu da ci gaba da ibadu kamar yadda ya kamata ba. Sai annabi ya ce to a ƙyale su, a kar a gaya musu. حدثنا محمد بن المثنى وبن بشار قال ابن المثنى حدثنا محمد بن جعفر حدثنا شعبة عن أبي حسين والأشعث بن سليمي أنه ما cewa su sami al aswad bin hilal, sun ji aswad bin hilal ya hadisi yana zantarwa an Mu'adh bin Jabal, cewa ya ji ga Mu'adh dan Jabal. Kala ya faɗa, ƙala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, manzo Allah tsira da aminci Allah shi tabbata gare shi ya faɗa, ya Mu'azu, ya kai Mu'azu, a tajiri ka san mahaƙul lahi, mai haƙin Allah Allah ibadin ga bayi? Kala ya faɗa, Allahu wa rasuluhu alamu, Allah da manzansa shi ne mafi sani. Kala ya faɗa, an yi abdullah, su bauta ma Allah, wala shirku bi shay'an, kai su shirka da Allah da komai. Kala ya faɗa, a tajiri sun san ma haqquhum, mai haƙƙin su alaihi ga Allah su kuma, idza fa'alu zalika, idan suka aikata haka. Fa qala ya faɗa, Allahu wa rasuluhu alamu, Allah da manzansa ne mafi sani. Kala ya faɗa, Allah yu'azibuhum, Allah ba zai musu azaba ba. Saboda haka za mu dakata a wannan waje, mun zo gaba da za mu dakata, sai kuma Allah ya kai mu hadisi sati na gaba, inda za mu ci gaba da hadisin karatunmu a inda muka tsaya. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu, wa sallallahu ala nabiyil karim, wala haula wala quwwata illa billahi al-aliyyil azim.